Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, al'ummar Nijar a duk inda kuke a faɗin duniya, muna yi muku fatan alheri. Wannan saƙo na ne na musamman zuwa ga shugaban ƙasarmu na Nijar, Bazoum Muhammad, game da wasu kalamai da ka furta na kwanan nan, kwana biyu kin nan, na cewar lalle lalle ka kwatanta ma duniya cewar kai ba bawan Faransa ba ne, kuma sannan za ka shiga gaba wajen ka ga cewar lalle lalle an daina yin amfani da kuɗin Faransa a cikin ƙasarmu ta Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka. To, gaskiya anan abin da zan ce ni shugaban ƙasa, a ra'ayina da ma sauran ra'ayoyi na 'yan uwanmu 'yan Nijar, wannan magana taka, shugaban ƙasarmu na Nijar, sai mu ce a gaya ma kaji zabbi tashi suke yi, shugaban ƙasarmu na Nijar. Wannan magana taka, a gaya ma kaji zabbi tashi suke yi. 'Yan Nijar, talakawan Nijar sun san abin da suke yi, ba wai ba su san abin da suke yi ba. Saboda lalle talakawan Nijar abin da suka dogara shi sun san lalle lalle Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Shi ne wannan kawai, mulki yana hannunku, talaka babu abin da zai iya yi, amma babu wani abu da za ka ƙara gaya ma mutane, shugaban ƙasarmu na Nijar, talakawa su yarda da kai. Babu shi abin da za ka faɗi, sai dai in ka aikata shi a aikace an gani. Kuma mun ƙara jaddadawa, shugaban ƙasarmu na Nijar, kai bawan Faransa ne. Shugaban ƙasarmu na Nijar, kai bawan Faransa ne. Kai bawan Emmanuel Macron ne kai, shugaban ƙasarmu na Nijar. Abinda Emmanuel Macron yake so shi kuke musu a cikin ƙasarmu ta Nijar. Kun sai da ƙasarmu ta Nijar, kun sai da dukiyar ƙasarmu, kun sai da talakawan Nijar. Abinda Faransa suke so a yi musu a cikin ƙasarmu, to shi kuke yi ma Faransa. To kuma wata kalma ce zaka zo ka ce kai ne zaka shiga gaba wajen ganin cewar Nijar mun yi kuɗinmu na kanmu, mun daina yin amfani da kuɗin Faransa? Ai sai dai in mun gani a aikace, amma babu wata kalma kuma nan gaba da zaka ƙara zawa ka gaya mana mu yarda da ita, sai dai in ka aikata mun gani a aikace. Kuma mun ƙara faɗa, shugaban ƙasarmu na Nijar, kai bawan Faransa ne, bawan Emmanuel Macron ne. Kuma idan ba haka nan ba, zan ɗan kawo wasu hujjoji a taƙaice. Lokacin da ka yi magana cewar idan sozawan Faransa suka bar ƙasarmu Nijar, babu wani alfanu, babu wani takura da zamu yi ko kuma wata matsala da zamu shiga. Ko da sun bar ƙasarmu babu matsala. Mu abin da muke buƙata makamai da kayan aiki, abubuwan da ba mu da su, su ba mu su, ba sojojin Faransa ba. Ka yi wannan magana kuma mun jinjina maka, mun ji daɗi, mun yi maka addu'a Allah ya taimake ka. Daga baya kuma sai muka gani aman da ka yi ka zo ka lashe shi. Ka bai wa Faransa dama kuma su zo su jibge mana sojojinsu a cikin ƙasarmu ta Nijar. Yanzu Faransa sun kawo sojojin ƙasarsu sun jibge mana a cikin ƙasarmu, amma ba a daina kashe mana talaka ba, 'yan uwanmu. Kullum jihar Tillabéri sai an samu ƙauyen da 'yan ta'adda sun je sun yi ta'addanci, ko kuma su zo su ba da wa'adi su ce a haɗa musu kuɗin haraji. Komin ƙauyen guri sai sun zo sun ce a haɗa musu kuɗin haraji, kuma su ba da lokacin da za su dawo. Su ba da lokacin da za su dawo, amma gwamnati kun ƙi ɗaukan mataki. Duk sojan na Faransa da aka zo aka jibge mana a ƙasanmu, da na'urorin nasu da kayan aikin nasu, ba a daina kashe 'yan ƙasanmu ba. Yanzu idan da akwai ɗiyanku a cikin sojoji da ake kashewa ko kuma cikin jandarmomi, inda da akwai ɗiyanku, shugaban ƙasa, a ce akwai ɗiyanka a ciki, akwai ɗiyan ministoci, akwai ɗiyan gwamnoni, manya-manyan ma'aikatan gwamnati na, akwai ɗiyanku a cikin waɗanda ake turawa hilin daga, wallahi da kun yi maganin yaƙin nan. Amma saboda babu ɗiyanku a ciki, sauran 'yan Nijar ne a yi ta kashe su, ba ku damu ba. Talaka kawai Allah ne yake tare da shi, kuma alhamdulillah. Tunda Allah yana tare da talaka, alhamdulillah, komi yayi. Yanzu gashi jiya ne ina ganin an zo an kashe mana jandarmomi mutum takwas, 'yan ta'adda suka kawo musu hari. Mutum takwas aka kashe mana, kuma jandarmomi wajen guda 30 suka jikkata. Mutum 30 suka raunana suka jikkata, kuma aka kashe mana guda takwas. Ina amfanin sojojin na Faransa suke? Ina amfaninsu? Ina amfanin makamansu? Ina amfaninsu? Kuma sannan hujja ta ƙarshe da zan baka, gashi ka zo ka goya ma ƙasashen Turawa baya, da kai za a haɗu a ci mutuncin addinin Musulunci. Da kai za a haɗu a ci mutuncin addinin Musulunci. Wannan dokokin da kuka kawo majalisa kuke nema a amince da su. To mun yi Allah wadare da wannan abin. Kuma shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, babu wani abu da zaka ƙara gaya mana mai yarda da shi, sai dai in ka aikata abin a aikace mun gani.
Banda abin da Faransa suke so ka yi musu a cikin Nijar, babu abin da kake yi, shugaban ƙasa. Nijar bata taɓa shiga cikin matsala ba irin na wannan mulkin naku. Kuma ba a taɓa samun matsala da kyau da kyau ba irin na mulkin ka kai shugaban ƙasa. A lokacin ka an samu ƙabilanci da bambamce-bambamce da abubuwa daban-daban. Haba shugaban ƙasa. A tsakanin 'yan Nijar ba a san ba wani ƙabilanci, wasu bambamce-bambamce, amma a zamanin mulkin ku duk kun kawo bambamce-bambamce. Wasan ɗan Nijar da wani cewar wannan ƙabila kaza ce, wannan ƙabila kaza ce. Da Bahaushe, da Buzu, da Babarbare, da Bafulatani, da Bazabarme, da Ba'adare, da kowa, duk wani yare na Nijar, duk wani yare na Nijar kan ma a haɗe yake. Amma a lokacin da naku duk kun kawo rarrabuwar kai. Ai akwai lokacin da ka kai ziyara jihar Tawa, ko kake ce ma 'yan wani ɓangare na Nijar su kama ma 'yan wani ɓangare. Saboda me a matsayinka na shugaba za ka riƙa furta irin wannan kalma? Gashi da ku kawo doka ta gwamnati cewar malaman makaranta ba za su iya ladabtar da yaro a makaranta ba. Doka ce wannan, an hana. Malami idan ya ladabtar da yaro, malami in ya ma yaro ladabi a makaranta, uban yaro ya je ya same shi da sanda a yi rikici, ko kuma yaro ya kai shi ƙara kotu a ƙwata mai haƙƙin shi. To yanzu gashi dokar da kuka sa ta jayo yara suna kashe malaman makaranta, suna kashe mushina, suna cin mutuncin mushina, suna zazzagin su. Duk ƙasar da ba a darajata malami, ba a ba malami darajar shi, to wala wannan al'umma babu albarka a cikinta. Wannan mutanen da za su a ce a raina malami na makaranta, malami ko na addinin musulunci ko kuma malami na boko, in dai ba za a daraja shi ba, za a walakanta shi, to wallahi babu albarka a cikin wannan lamarin. Malamai daraja su ake yi, amma kun zo kun kawo doka ta cewar ba za a iya ladabtar da yaro ba. Ni nan shawara ta ma ga mushina na lakwal, wala kamata ya duka Nijar gaba ɗaya ku haɗe kanku, ba za ku ƙara koyar da karatu ba sai gwamnati ta cire wannan dokar ta cewar ba za a iya ladabtar da yaro ba.